Zai faɗi ne wannan? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah kaɗai muke ƙara keɓancewa da godiya subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci. Yanzu muna ƙarfe 10 daidai a yammacin Juma'a, 20 ga watan Al-Muharram na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, 26 ga watan 7 2024 na miladiya. Muna nan masallacin, wato masallaci na Juma'a na Alhaji Inuwa Mai Ingila a cikin birnin Kaduna a tarayyar Najeriya. Alhamdulillah, akwai kafin mu fara ɗan abin za mu tattauna a kai na talhisin abin da ya gabata, akwai dokta da ya gabata ya ce a Ikara ko ya ga ana yawo da sa na 300 ko naira 300 kenan haka. Ni kuma lokacin da aka fara aka wa babban yayanmu aure, an sayar da saniya da ɗanta wanda ya kai a huda a fara huda da shi naira 63. Kuma yaro na na farko da aka haifa, da aka zo wajen hidima sunan shi ana son a sai rago, mun sayar da buhun dawa ja mai kyau wadda ta sha takin shanu, mai kyan gaske, buhu 12, naira 22 biyu. Ƙwarai, buhu 12, kowane guda naira 22 aka sai da shi. Kuma kasan ba ka cewa lokacin ban da waya, tuna ɗana ne za a wa suna. To ni idan na ga tsadar da ake ciki, wallahi ni ai kawai sai dai abin da Allah ya kawai. Kaga ƙwayan nama guda garken shanu ɗaya. Ƙwayan nama ɗaya, kilon nama ɗaya yanzu zai tara maka garken shanu a lokacin da yayana ya yi aure. Kilon nama guda yanzu sai ka tara garken shanu a wancan lokaci. To Allah ya taimake mu. Abu na farko shine godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'an nan godiya ga shugabancin Fadilatu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wannan bawan Allah jarumi ne ƙwarai da gaske, wanda yana da kyau mu daure, mu ɗaliban ilimi da almajirai, mu daure mu bi shi. Yana da basira, yana da baiwa, yana da adalci, yana da hangen nesa, kuma yana da shaja'a. Wato shine jarumi na gaskiya, ba irin wannan jarumai da ake cewa ba aka bata sunan jaruntaka. Shine jarumi na gaskiya, shuja' bi kulli ma ta'anihil kalima. Domin tawagar da yake ɗauke da ita a yanzu mai yawa ce, wadda tsakani da Allah ni dai ba zan iya ba, ko rabi ba zan iya ba. A ɓangaren abin da shahe kai ƙarshen matsalar tsaro a wannan rukuni da na ji ana ta faɗa, musamman Zamfara da sauran wa ma haulaha, Zamfara wa ma haulaha. To yana cikin wanda suka tsaya tsayin daka sai sun ga cewa Allah ya taimake mu an fito daga cikin wannan kangi. To ni abin nake kira ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, don Allah mu daure mu goyi bayan wannan bawan Allah, kuma mu tama shi da addu'a. Kuma idan mun ga ya wani tuntube, mu gyara mashi ƙwarai da gaske, tunda mutum ne yukhti'u wa yusibu. Allah ya taimake shi. Abu na biyu, ni ba wa'azi zan yi ba, saboda wa'azi ya riga ya yi nisa. Na farko, abubuwa ne guda shida nake da su.
Akan wannan wa'azi kamar summary ne, amma ba zai yi saboda abin da aka faɗa suna da yawa, kuma dukkan su masu muhimmanci, amma dai zan faɗi wasu talhisan. Abu na farko shine wato sakacin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi akan wannan matsala da 'yan majalisu. Gaskiyar lamari, idan dai har zanga-zangar nan aka yi ta, aka yamutse wannan ƙasar, to tsakani da Allah gwamnati ita ta jawo. Kuma ba mamaki ko an zauna an yi cinakinmu da ƙasashenmu da mutuncinmu da addininmu, sun sayar sun anshi daloli. Ba mamaki ya zama haka, ba mamaki ya zama ba hakan ba ne, wato ainihin wato sakaci dai ne na irin abun da ɗan adam yake iya faɗawa. To wannan shi yasa ba mu ƙasa da gwiwa ba, tun farko farko muka fara yin bayani. Da Allah ya sa an bi tun lokacin. Akwai wani wanda na yi huɗu ba da na ga al'amura sun rikice. Mu dai mu ne 'yan Muslim Muslim, kowa ya sani mu 'yan Muslim Muslim, mu ne 'yan Muslim Muslim. Amma da aka waye gari muka ga abun da dai bai yi ba dai, muka hito na yi huɗu ba mai zafi, suka ce ta yi zafi. Amma a lokacin ina iya tuna wasu daga cikin manyan malamai kira na suka yi, suka yi mahujumi, suka ce na yi sauri, na yi gaugawa. Na ce, to yaushe kuke so, sai abu ya gama lalacewa? Aka ce ka yi gaugawa. Na ce to yanzu gashi abinda malam yake faɗa, da tuntuni aka shirya wannan abun, wallahi tallahi da tabbas an samu control. To don haka a nan muna kiran gwamnati ta yi ƙoƙari ta kai ƙarshen musibobin ƙasa, ta duk wani abin da ya kamata ta yi, da hitowa a yi bayani da ban hankuri da kuma tsayawa kai da fata. Malaman nan da suka yi Muslim Muslim da kuma malaman da suka tsaya a yanzu wanda ba su yi Muslim Muslim ba, amma sun tsaya kai da fata don taimakon ƙasa da taimakon gwamnatin bisa ƙa'ida ta Allah da Annabi Muhammadu, a sa su gaba mana a raba kaya, al'umma su samu sauƙi. Amma mu sani raba kaya fa ba shi kare ba. Dai yanzu idan aka kawo misali an raba tirela 100 100 a kowace jiha, to za ta ƙare. Ya kamata a samu damar da abin zai sauka wanda 'yan ƙasa za su iya saye da kuɗinsu. Mu dai 'yan Najeriya da matasanmu ba ragaye ba ne, domin yau idan da za ka samu ainihin go-slow na motoci, kafin a ce kwabo za ka ga masu zagaya suna sai da ruwa, suna sai da kaza, suna neman kuɗi. Don haka mu masu neman kuɗi ne, a san yadda za a yi wato farashi ya sauko. Kuma wallahi gwamnati ta sai da za ta yi farashi ya sauko, wallahi ta sani, sai dai idan kiyawa suka yi kawai. Wannan muna fatan su yi ƙoƙari su riski abu. Idan abu ya kiya, mu dai mun sauke nauyin mu. Muddin ba su yi ba, al'amari ya lalace, to mu dai mun sauke nauyin mu, kamar yadda malam ya ce, ma'azrata ila rabbikum. Abu na biyu shine batun zanga-zanga da kuma shi title ɗin zanga-zanga. Duk wanda ya kalli wannan title ɗin zanga-zangar nan, shi kan shi ya san ba zanga-zanga ba ce da aka saba. Me title ɗinta? End Bad Government in Nigeria. Kai ƙarshen gwamnati mummuna a Najeriya, kai ƙarshe gare ta, ma'ana kifar da gwamnatin Najeriya. To kai don Allah jama'a, ko limamin masallacin nan da shi da sunnasa da waliyantakarsa, wani ya zo ya ce, kai, yau na cire kan liman haka kawai, anya ba za a ɗan tanka ba? Ballantana gwamnati. Ku karanta fa matsalar fa ɗan kawai ‘ya'yan Annabi Yusuf, Annabi Yaqubu, har kawai gani fa suka yi cewa Annabi Yusuf ya zama abin so da shi da Bunyaminu ga Yaqubu. Dan wannan kishin wa kaɗai suka sa suka nemi su halaka Annabi Yusuf. La Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun. Suka ce inna abana lafi dalalin. Suka jefa ma ba, suka ce uqtulu Yusufa kawai aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum in yaso takunu ba'dihi qauman salihin. Wannan hu matsala ce kadai, ba mata mulki ba. Ku kalli jariran da Fir'auna ya yanka. Da haka duk mutumin da ya zo ce wai zai kawar da gwamnati, wallahi tallahi shi kan shi ya san zai kawar da rayuwarsa, ya kawar da rayuwar wasu, ya lalata kansa. Don haka Abin da muke so shine a lura da Sudan. Ni na gamsu da maganar Sudan. Akwai wani ɗan Sudan da aka yi zama a nan Kaduna, ya ce su 'yan Sudan sun yi zanga-zanga ne saboda tsadar biredi, daga fan 1 ya koma fan 2. Na saurare shi da kyau kuma na yi rekodin. Ya ce daga fan 1 ya koma fan 2, da aka zo aka kawar da Albashir saboda tsadar biredi daga fan 1 zuwa fan 2. Aka zo abun bai ba, aka sake kawo da wani, aka yi ta kawo har aka kawo a yanzu. Yanzu biredin ya kai wajen ya wuce fan 100, wato ya linka fiye da sau 100 biredin. Sannan an rasa, wannan sharhi ne, an rasa inda ake sai da biredin, an rasa shagunan biredin, an rasa wurin gasashe, an rasa injinan fulawa, an rasa garin, an rasa al'umma gaba ɗaya. Ya ce yanzu an waye gari matan Sudan da yara ana ɗauka ana sayarwa, ana neman abinci. Ba magana fyaɗe ake ba, sai mutum ya je ya sai da matarsa, ya sai da ɗansa, a sai da iyali. Yanzu sayarwa ake yi a wasu ƙasashe, ana taya da su saboda mai sun zama kamar awaki. To shi yasa muka yi ittifaki cewa tun da zanga-zangar nan, wato agalabu zanni ba za ta yi kyau ba, kuma sannan asalinta dai a musulunci babu. Ni ina mamakin wai malaman suke cewa wai zanga-zanga halal ne a musulunci. Ni ina suka samu wannan karatun? Wai wasu suke cewa wai ai zamanin Daulatul Umawiyya, Daulatul Abbasiyya duk an yi zanga-zangogi. To lokacin Daulatul Umawiyya da Abbasiyya da ma Husaini radiyallahu anhu da ya tawaye ga Yazid ibn Muawiya, shin abin alheri ya zama? Zanga-zangogin alheri suka zama? Ai babu ai zanga-zanga a musulunci babu ta. Muna roƙon Allah ya kare mu. Dan haka kun dai ji yanzu abin da Sudan take ciki. Yanzu ita ko ƙasar Suriya, Syria, Sham, wato gari za ka gani kwatankwacin kilomita 2 da dogayen gine-gine, amma gaba ɗaya wato rokoki na ƙasashen Turawa sun ragargaza garin gaba ɗaya. Kwatankwacin tsawon kilomita 1, kilomita 2, kilomita 5, babu kowa a ciki. Da haka a lokacin Saudi Arabia tana ɗan taimakon mutane a ƙasashe haka, amma da marayu suka yi yawa a ƙasar Syria, wallahi dole shugabannin Saudiya suka kira mu suka ce ba za su iya ba. A yanzu Saudiya ta mayar da taimakonta ga marayun Syria. ‘Ya'ya ne dubun dubata ba ƙanana fa, kada ka ce wai mai ya ƙanana, ba san uwarsu ba, ba san ubansu ba, san kowa ba, ga suna an tsinto ansa a cikin kam, ‘ya'yan Larabawa full. Saboda haka zanga-zanga ya kamata matasan na Najeriya su san abin da suke yi, kuma su san cewa fa malamai sun san abin da ba su sani ba. Idan sun yarda da wannan, to insha Allah ta'ala za a samu kan wannan matsala. Mu dai ba mu yi zanga-zanga ba, kuma ba mu ce gwamnati daidai take ba. Yawwa, wannan shine abu na gaba, shine a zagin waliyan Allah. Su ne malamai. Ba ka da wani waliyin Allah da za ka iya gani zahiri in ba malami ba. Su ne waliyai. Da cin mutuncinsu ba ƙaramin hatsari ba ne ga musulmi. Su dai waliyan nan Allah ya faɗe su wurare daban-daban. An gane ko? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna. Wannan shine ƙarancin martaba ta waliyantaka a taqwa. Idan an ce wannan taqiyi ne, to shine waliyi, ƙaramin waliyi shine taqiyi mai taqwa. Amma waɗanda suke manyan waliyai suka wuce a taqiya'u, su ne masu khushu'i. Wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Suka ce meye bambanci tsakanin al khashiya da at-taqwa? Taqwa ita ce ka nisanci zina, ka nisanci, wato ka kare kanka ta hanyar bin umarni na Allah da kuma hannuwa da abin da Allah ya hana ka don kaka shiga wuta. Wannan kuma kowa zai iya yi, da malami da wanda ba, duk kowa zai iya yi. Wa'azin nan da muka ji daga bakin malamai, zina ba ta da kyau, kabari shikenan.
Shan giya bai da kyau, sadaka na da kyau, biya ga iyaye. To yin wani abu shi ake dan haka kana jahilinka fituk, amma idan kana sauraron malamai kana iya zama taqi wali. Amma alkhushu'u baka isa ba sai ka zama malami. Domin shi alkhushu'u wato tsoron Allah ne tare da ilimi da istinbadin hukunce-hukunce tare da girmama Allah cikin ilimi. Don haka aka danganta alkhushu'u da malamai. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Jahilai ba za a sace khashi'una ba. To idan muka ɗauki ma ba maganar wa waliyai ba, ƙananan waliyai su ne a taƙiya'u. Abinda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abinda ya ce, man a ƙur'ani ne binin hadisi ne ƙudusi, Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina, in ji Allah tabaraka ta'ala, al hadith al qudusi a cikin Buhari, to na yi mashi shela da fada tsakanina da shi ni Allah. Saboda haka masu zagi a cikin Facebook, a cikin comment a da sauransu, masu zagi, to ku sani kun shirya fada da Allah rabbul alamina. Kuma wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya muna. Shi yasa akwai wani malami da ya faɗa ce yanzu an daina karatun comment. Ni ma na daina karatun comment. Oh, na daina karatun comment. Iyaka ta kawai in tura in fita. Saboda idan na ce in koma in karanta, zan koma ina faɗa da waɗannan yara, ba zan yi hankurewa ba. Wallahi na daina karatun comment tuni, na daina. To saboda haka ku sani yan comment masu zage-zagen malamai, to ku sani kun shirya ma kanku bala'in da ba za ku iya da shi ba. Abu na huɗu shine masu zagin nan, ya ku al'umma, ba su zagin malamai, suna nan tsakanin alhumka, wawaye, jahilai da ba su san komai ba, waɗanda ake laƙana ma miyagun kalmomi su ce eh haka ne, da kuma mulhidai waɗanda babu Allah, ‘yan babu Allah, wanda malami ya faɗe su ana wannan ƙungiyoyin babu Allah, ba yadda za a yi su so al'umma arewacin Najeriya musulmi su ci gaba da zama da masallatansu da makarantunsu na yara da makarantunsu na mata da 'yan agajinsu da malama, ba za su taɓa son haka ba. Da haka dinyar za su yi sai sun ɓata lamarin. Banda su sai kuma ainihin masu mummunan aƙida, hadithu la haraja, kawai mummunan aƙida kowace iri ce, su fake da wannan su zagi malaman sunna ƙwarai da gaske. Sai kuma masu son mulki, 'yan siyasu, muna nan muna ganin su, mun san su a cikin gwamnati a da sun yi tsit, yanzu kuma sun hita gwamnati sun koma gehe, suna ta zuwa daga kwalonsu suna turo bama-baman bala'i cikin waya. Mun gansu. Yau da za a ja su a kai cikin gwamnati za su sake yin tsit. Na rantse da Allah, eh, ba za ka ƙara jin bakin su ba wallahi. Allah dai saka da in zagi abin akwai, mun san su fa, mun san su, suna cikin gwamnati suna tsit, amma yanzu sun hito sun kuma suna zagi. Da za a maishe su yau za ku so kuma tsit. Saboda haka matasa, an maishe ku tsintsiya. Idan aka zo 'yan siya suka zo su ɗauke ku su yi shara, idan suka gama su jefa da ku gefe. Don haka wallahi ku yi hattara, wa'annan mutane su ne, ku yi hattara da mutanen da manzon Allah ya ce ma zai ibada jayi'ani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala sharafi wal mal dinihi. Annabi ya ce kyarkeci guda biyu ba su kai barnan mutumin da yake son kuɗi da mukami ba a wajen addini. Abu na biyar shine mafita. Me mafita? Al'umma duk sun faɗi mafita a yanzu. Na farko shine komawa a wurin Allah da istighfari da tuba. Mutum guda idan ya tuba yayi istighfari, ƙarshen ta sai Allah ya karɓi addu'arsa gaba ɗaya duka a yahe muna, kuma gaba ɗaya a yaye bala'in. Kada mutum ya rena kansa. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi addu'a ga Madina, yace Allah ka sanya ma Madina albarka, ka sanya ma mudunta albarka, ka ƙara mata albarka, ka samu sota, kai mata albarka sama da albarkan Makka, albarka akan albarka. To kai dan Allah ka taɓa yin sujuda a wurin Allah kan roƙa ma Najeriya albarka, kan roƙa ma Kaduna albarka, kan roƙa ma Arewa albarka? Ka taɓa? Idan baka taɓa ba, to dan Allah ka gwada, ka yi suna, ka yi koyi da sunnan Annabi Muhammad. Kuma kafin sunnan manzon Allah haka sunnan Annabi Ibrahim take.
Ba gane cewa Alƙur'ani ba, rabbi ja'al hadha baladan aminan, rabbi ja'al hadha albalada aminan ila akhirih. Ba shi ake tattauna ba, amma ku lura, mu ƙoƙari mu koma mu Allah, mu tuba ko mu wa ƙasar mu addu'a, mu wa shugabannin mu addu'a. Malam yayi muna tambihi, ya ce mu muna ganin muna da haƙƙi ga shugabanni, amma mun mance su ma suna da haƙƙi akan mu. Wannan shine adalci. Abu na biyu ƙarƙashin mafita shine bin Allah da manzon Allah a wajen mu'amala da shugabanni. Mu bi Allah, mu bi manzon Allah a wajen mu'amalar shugabanni. Malamai sun faɗi yadda ake mu'amalar shugabanni idan fitina ta taso, idan an dace da bara gurbi na shugabanni, idan an dace da shugabannin 'yan sari. Idan kun faɗa hannun 'yan sari, to Annabi Muhammadu ya ce ga yadda za a yi, an karanta ba sai na maimaita ba. To mu daure mu yi haka nan mana ibadatan, mu gani shin za mu yi da nama? Wallahi ba za mu yi da nama ba. Abu na uku kurin ƙarshe shine na mafita ga matasa, shine riƙon sababi. Labuda min ittikhadhil asbabi. Idan muka yi addu'a, muka yi biyayya, muka yi komi, to kuma dole mu yunƙura. Wannan ni na ta magana nan tun lokacin da muka yi gwagwarmaya, muka yi shekaru muna wa Buhari campaign, ya zo ya ci, bai yi komi ba shekara 4 gwargwadon hali dai wanda muke tsammanin ya yi. Ba za a ce bai yi komi ba, amma dai abin da muke son ya yi ba mu gani ya yi ba, ko ba haka ba? Lokacin babu social media, ba mu sha zagi ba. Muka zo muka ba shi uzuri, aka ce bai lahiya, mai ya faɗi abin kasuwar duniya, duk muka ba shi uzuri, muka ce dukkan wani ƙadarori na Allah. Muka sake zaɓensa karo na biyu. Bawan Allah nan ya zo ya gama wannan karo na biyu, bai yi abin da muke tsammani ba, walau yani wahidan fil ashara, ko da ɗaya a cikin 10 bai yi ba. To ni tun nan na ce to lalle siyasa nan dole mu sake sabon tsari. Kuma na gaggaya ma manyan malamai na, idan manyan malamai na sun ji wannan magana tawa, sun san na yi ta da su. Manyan malamai suka kwatse ni, suka kwatse ni, suka ce to ya za a gyara? Ni a ra'ayina shine dole a samar da wasu yara matasa masu jini a jika, masu imani, almajiran ahlus sunna da almajiran 'yan ɗariƙu masu ladabi, hatta kiristoci masu hankali, tunda mulki ne Najeriya bai yiwuwa ba kirista, a ba zai yiwu ba. Yau dole sai da shi inda ana son zaman lahiya. Ko da arewa ne, ko da an yanke muna arewa muka ɗauki namu kaso, to sai mun yi mu'amala da kiristoci. To a samu yani matasa masu hankali waɗanda suke iya, malaman suke iya control ɗinsu. Dr. Umar, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya kawo almajiransa. Dr. Ibn Usman ya kawo almajiransa. Fakinta ya kawo almajiransa, ba wai ƙungiya ba. Direct, malami direct. Kuma haka ba? Shaggar kawai ya kawo almajiransa. Ko ba haka ba? Ku kakkawo almajirai wa'inda wa'innan idan suka yi tsiya a cikin gwamnati za mu iya mu gaya malam. A zo a yi ƙoƙari a saka su a cikin siyasa tun daga ƙasa. Ya zama idan za a yi zaɓen firamare level, kasan tun nan ake zubar da mu. A zo a zaɓo muna tsintattakkenwa, abinda aka ce tsintatten mage ba ta musu ai. A zo a kawo muna ita mai ta fama akan mimbari. To tun ainihin wajen firamare level mu tabbatar da wanga ya dace a yayi gwamna, wanga ya dace ya dan majalisa, wanga ya dace ya sanata, wanga ya dace ya zama shugaban kasa, a yadda shi. To ko da malamai ba su yi kamfen ba, dole ne za a yi zaɓe. Ba sai malamai sun hau mimbari sun ce a zaɓe wani ba, domin da ma dole za a zaɓe shi. Balantana kuma me zai hana mu ce a zaɓe wani? Waye sai rufe bakin mu? Mu yana daga cikin jinsin da'awanmu da Allah ya ce mu yi shine mu ce a zaɓi wani, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, haka dai abin yake. To wannan shine makharaj, ma'ana daga cikin makharaj shine dole a yi al'akhadhu bil asbabi. Amma muddin kuka bar ma wa'yancan mayun kuraye haraka siyasa, wallahi tallahi ku yi ta wa'azi shekara nawa ba ku yi akhadhu bil asbab. Sahabbai da annabawa sun yi aiki da asbabu ƙwarai. Ko.
Zulkarnaini ba sai da ya aiki da asababu ba? Saboda labar da mai militi imali asabab daga cikin asabatu nan muna cikin demokuraɗiyya ne. Wannan jama'iyya da ake cewa ana son za a yi ta matasa, to a yi ƙoƙari a shiga, kada su matasan mulhidai 'yan luwaɗi su cika wurin. Ku fahimci maganar nan, kada ku yi sakaci. Wata magana ba zan so in yi ta a nan ba, domin kama ba da sata amsa ce, saboda na daɗe da fikira cewa tun da na ga Buhari bai muna komai ba, na ce wallahi dole a sake. Ba magana Tinubu aka yi ba, mu Tinubu mun yi shi ne saboda Muslim Muslim. Ba Tinubu aka magana ba, magana Buhari ake yi. Hal fahimtun ya jama'a? Saboda haka wallahi wallahi almajirai ibn ɗalibai, ku tsaya tsayin daka, ku samar da jagoranci na matasa masu imani da dattijai masu kirki, don suna nan a cikin gwamnati mutanen kirki. Akwai suke ciki, akwai inda su kuma sun riga sun fita, suna nan su je su ba ku shawarwari, ku zo wajen malaman ku su ba ku shawarwari, mu samu mu kame ƙasan mu ƙwace ta 2027. Kawai ba wani abu a ciki. Wannan shine abu na ƙarshe dangane da abin da ya shahi makircin Yahudawa da malam ya tattauna muna. Don Allah a nemi wani littafi da ake kira Silsilatu Madrasati Du'ati Fusulun Hadifatun fi Fiqhi Da'awati wa Da'iya. Don Allah a nemi wani littafi, Silsilatu Madrasati Addu'ati Fusulun Hadifatun fi Fiqhi Da'awati wa Da'iya, wanda ya rubuta Sheikh Abdullahi Nasir Ulwan, wani mutumin Madinatu Hulb ne a ƙasar Suriya. Wannan littafi na Larabci ne, shi malam yana karanta mana na Turanci. To mu ire-ire mu 'yan tsangaya ba mu iya Turanci ba, ko ba gaskiya ba? To ku nemi wanga na Turanci, za ku tabbatar da abin da malam yake faɗa. Na halul hadaf mu ake nuhi, ba wani ba. Idan aka karanta littafi, insha Allah ta'ala za a samu ƙarin bayani da makircin da Tura suke so da kuma yadda suke son al'umma su zama. In ƙarshe dai abin suke so su rage al'umma, al'umma ta zama thuluthi kawai, thuluthi, 1 over 3 suke son duniya ta rage. Sannan 1 over 3 ɗin nan ya zama babu aure, babu dangantaka. Kawai idan ka gama ce ku haɗu ku sadu, idan ta yi ciki a je a kai gidan marayu, in ya girma a sashi makaranta, a sashi soja ko a sashi kaza, kowa ya zama na gwamnati. Ba magana liwaɗi ake ba, ko magana wai batun wai LGBTQ bi ne, wannan ba wannan magana ba ce ba. Magana ce ta a koma rayuwa irin ta dabbobi, babu uba, babu uwa, ba dangantaka. Wannan shine in kun karanta littafin. Muna roƙon Allah ya sanya ma Malam Musa Asadu Sunna, ya sanya mashi albarka, ya albarkaci rayuwar shi, ya ba mu ikon bin sa sau da ƙafa. Kuma gaskiya za mu ba shi shawara idan mun ga ya kauce. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.